Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai magana Lawal Mamman Bilbis. Ina magana ne a taƙaice a yanzu daga nan birnin Eko, garin Legas. Bayan shafe satuttuka a wannan ƙasa ta Yarbawa, Legas da Ogun State, bisa wasu uzurrurruka da suka kai ni. Gaskiya na haɗu da darussuka da ilimuka daban-daban. Na ƙara gane cewa mu al'umma arewacin Najeriya, mu a karan kanmu ne muke kashe kanmu da kanmu. Ba mu mori shugabanni ba, wallahi tallahi, ba mu mori shugabanni ba at all. Ba mu da shugabanni, wallahi tallahi. Shugabanninmu ba sa son mu, ba sa ƙaunar mu, ba sa kishin mu, ba sa kishin al'ummar mu, ba sa kishin garuruwan mu, ba sa kishin duk wani ci gaban mu. Kullum su ba su da burin da ya wuce su su gina kansu, su gina 'ya'yansu, su tara kuɗi, su saci kuɗin da ba ma za su san me za su yi da su ba gaba ɗaya at all, ba san ma me za su yi da wannan kuɗin ba. Dalilin da yasa nake faɗan wannan, bayan zamana a Lagos, na kai wa ɗan uwana, wani abokina ziyara a can wani yankin Ogun, inda muka na raka shi wajen ayyukansu daban-daban, inda ayyukan suna shiga cikin garuruwa, ƙauyuka da dajika. Mun shiga yankin Owode Local Government, mun shiga Abeokuta, mun shiga Shagamu, duk a cikin Ogun State. Wallahi azimi, wannan ta'addancin, inda da gaske barayi suna yin shi ne da dan su tara kuɗi, ba wani set up ba na gwamnati da shugabanninmu, wallahi azim ba inda ya fi dacewa su yi shi sama da yankin kudancin Najeriya, saboda sun fi mu komai, sun fi mu arziki, sun fi mu kuɗi, sun fi mu komai. So amma da yake su shugabanninsu ba su yadda da wannan sakarcin ba, kuma ba za su ɗauki wannan dolancin yana tabbata a yankinsu ba, don haka su ba za su yadda da wannan sakarcin ba. Mun je wasu garuruwa, za ka yi tafiya sama da kilomita 50 a cikin dajin Allah Ta'ala kake tafiya, amma a cikin dajin nan sai ya ga mutum ya yi tamfatsetsen gida a cikin daji, ya ga ya faka jifa-jifan shi, ga dabbobi, ga komai, baya shayin komai, baya tunanin wani abu na tashin hankali zai zo ya same shi. Sai a iya mu yankinmu sai kaga suna gudanar da rayuwarsu hankalinsu kwance, ba sa tunanin wani abu zai zo ya same su. Kuma in daji ake takama da shi, su ma akwai dajin, akwai komai da komai, ba abin da ba su da shi. Me yasa su wannan ta'addancin ba a yi a yankin su? Me yasa su ba za su rungume shi ba? Na ɗaya, su ba za su yadda su sadaukar da duniyarsu ba, su sadaukar da lahirarsu akan duniyarsu, duk da majoritin su arna ne. Kuma ba za su sadaukar da rayukan al'ummarsu ba akan su karan kansu su ji daɗi. Sun san su idan suka yadda su ji daɗi, al'ummar su ba ji daɗi ba, sun san za su shiga cikin wahala. Mu kuma al'ummar mu ta Hausawa, Hausa Fulani, yankin Arewa, mun yadda mu karan kanmu mu ji daɗi, alabashi in mun saci kuɗin mu koma Abuja ko mu koma Lagos ko mu tsallake mu bar ƙasar mu je mu rayu. So su kuma duk inda suka je suka samo kuɗi, babban burin su dawo yankin su, su gina yankin su. Wannan maganar da nake ma, a wannan yankin nasu, duk inda kai ma tafiya awa ba yadda za a yi kai tafiya da ta kai kilomita 10 ba kamfani ba a cikin dajin nan. Za ka ga katafaren kamfani ko katafaren gidan gona. Wallahi mun je gidan gonar babban banki, gwamnan babban bankin Najeriya a yankin Owode Local Government a Ogun State. Mun je da aka nuna mun wasu shanu, wallahi azimi yadda ka san shanun nan daga sama aka turo su, yadda ka san giwaye aka shanun suke rayuwa. Haka sun nan luba-luba, ga dabbobi, kowace irin kalar dabba kake so, a cikin daji fa, a cikin daji suke rayuwarsu, kuma hankalinsu kwance, da ma'aikatan da dabbobin da komai, ba sa tunanin wani abu zai same su. To su ba a Najeriya suke ba? Me yasa su ba za a zo a yi masu irin wannan abin nan ba? Saboda sun san wasa uwar giwa yake. Mu a wajen mu an yadda a haɗa kai da shugabanni, a haɗa kai da wasu sarakuna, a haɗa kai da wasu talakawan ma waɗanda ba san me suke ba. Mu me yasa shugabanninmu ba za su tsaya tsayin daka ba a samun mutane aikin yi? Kuɗin akwai, amma me yasa mu shugabanninmu sun yadda su kwashi kuɗin a kai bankuna a jibge su, a kwasa a kai ƙasashen waje, kuɗin da in an kwasa an kai can ba za su dawo mana ba? A haka za a yi ta rayuwa muna shan baka azaba, kullum ana kashe mu. Babban dalilin da yasa na yi bidiyon nan, wallahi ɗazu ina kwance ƙarfe 8 ban tashi bacci ba, aka kira ni daga gida aka ce ga barayi nan yan Fulani sun shigo garinmu, sun kora duk wani sa, sun kora shanun mutane gaba ɗaya. Mutane suna daji suna roɗa, suka harbi wasu, suka raunata wasu. Kuma haka ake rayuwa, ga muri da sojoji ga komai, amma a banza ba abin da zai iya yiwuwa.
Nan ko za ka ga ƙauyukansu da biranensu hankalinsu kwance. Babban abin da zai ma ciwo, za ka ga duk wannan bala'in da ake yi fa mu a iyakan mu yake karewa. A arewa ake kashe mu a gaba. Dama magana arziki babu, talauci an riga an gama gigita mu, an talauta mu, an kashe mu bila adadin. Daga bara zuwa bana ban san iya mutanen da ni na sani a yankin mu waɗanda muka rasa ba. Akalla an kashe mana sama da mutum 300 a iya local government ɗaya. An tarwatsa garuruwa sama da gari 50, yanzu ba sa raye a garuruwansu gaba ɗaya, ba sa rayuwa. Kuma shugabannin mu hankalin su kwance, za su sa babban gizina, a sa babbar riga, a sa wa gambara, a ta alfahari wa a je ana holewa. Me amfanin ku a duniya? Me amfanin ku kuna irin wannan shugabancin? Me za ku je ku gaya wa Allah? Me za ku je ku gaya wa Allah? Ka zo ka ga mutanen da ba su da addini, ba su da addini. Mun fi su komai na rayuwa, shugabanni komai namu ne, amma yadda suke kula da mutanensu da san ci gaban al'umma, su san ci gaban mutanensu, amma mu namu a banza bazara da mu da su gaba ɗayansu kowa a firgice. Me amfanin rayuwarka kana shugaba amma kana tunanin zaka je yankinka? Wasu da yawa ba sa iya zuwa yankin su gudanar da wannan ibada ta sallah wacce za a gabata a wannan satin, da yawansu, saboda tunaninsu hanyar ma da za su bi daga Abuja zuwa ƙauyukansu za a iya kidnapping ɗinsu. In ma sun tsallake sun hau jirgi, in suka je garin ba su da aminci, za a iya kidnapping ɗinsu ko a kidnapping ɗin 'yan uwan. Sun kwashe iyayen, sun kwashe 'yan uwan, sun tafiya suna gudanar da rayuwa. To wannan wace irin al'umma ce tamu? Wace irin al'umma ce tamu? Haka za mu ci gaba da rayuwa, rayuwa ta kaskanci. Babban kaskancin ma da zai bata ma rai, ba za ka gane abin ya baka haushi ba, ana kashe ma a arewa, mu an kashe mu, an yi komai. In ka zo kudu kuma baka da aminci, ba ma su yadda da kai ba a matsayinka na malam Bahaushe, ba su yadda da kai ba. Su kawai gani suke in ka zo kuka yawa za ku zama masa annoba, za ku zama masa annoba. To me ya jawo mana haka? Shugabanninmu ne suka zo mana da mutuncin. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda ke da sa hannu wajen wannan ta'addancin da yake gudana a arewa, idan mai mulki ne, ya Allah ka raba shi da mulkin shi, ka hana jin daɗi a mulkin shi. In mai kuɗi ne, Allah ka talauta shi, ka mai da shi matsiyaci. In sarki ne, Allah cire mai rawaninsa, Allah kaskantar da shi. Ya Allah, Allah, kowa ke da sa hannu wajen mai da mu wannan bayan, wajen mai da mu wannan bayan, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka tarwatsa rayuwarsa, ka kawo mashi yadda ya jefa mutane cikin kakanika, shi ma Allah ka jefa shi a kakanika. Ya Allah, ka hana jin daɗi duniya, ka hana ji daɗin lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.